Shan ruwa da gangan. Mun ce shan ruwa da gangan saboda shan ruwa ɗin kala biyar ne. Akwai shan ruwa da jahilci, akwai shan ruwa da mantuwa, akwai shan ruwa da kuskure, akwai shan ruwa da ganganci, akwai kuma shan ruwa wani ya maka tilas, wato ba bisa zaɓinka ba, ba zaɓinka ne sa ka sha ruwan ba. Barazana ka samu ga wani ya ce dole sai ka sha ruwa, in baka sha ruwa ba zai iya illata ka. Kamar yanzu a ce irin masu tare mutane ɗin nan su tare ka su ce sai ka karya azumi, to da suna son su ɗauke mutum su kai shi wani guri sai su tilasta shi ya karya azumi. To wannan da ka karya bai karyu ba, azumin ka yana nan domin ba kai ka karya da kanka ba, wani ne ya maka barazana sai ka karya. Wannan shine kashe-kashen shan ruwa guda biyar. To a cikin kashe-kashen shan ruwa guda biyar ɗin nan wanne ne wanda ya sha ruwa da gangan shine hukunci kawai ya hau kansa, amma duk ragowar guda huɗun.